Matsayin goron
Bisa ga haɗaka ta kunzumin malamai, wanda kamar yadda ake ganin su jere a bayana, akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, limamin masallacin Umar Faruk wanda yake Hotoro, a unguwa uku kai. Akwai kuma Sheikh Mu'azzam Sulaiman,
Masallacin Abul Hassanai ko?
Alhassan ibn Ali, wanda shi kuma yake unguwar Rijiyar Zaki. Sannan
Akwai Sheikh Yahaya Shehu Mai Mota, limamin masallacin Ali ibn Abi Talib wanda yake Bawo Road, shi ma dai a cikin birnin Kano. Sannan akwai Sheikh Khamis Nasidi Ibrahim, wanda shine mai lacca ta biyu. Da sannan kuma akwai Dr. Ali Yunus Abu Idris, babban limamin masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Ƙofar Gadon Kaya, wanda shine zai gabatar da lacca ta farko. To wannan su ne iya malaman da nake iya hararowa wanda suke zaune a bayana. La'alla akwai waɗanda za su zo daga nan baya, ko kuma waɗanda suka riga ma suka zo tun da baya ba ta gani. Matashiyar mu a yau shine aya ta 7 cikin Suratu Ibrahim, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijinku ya shelanta muku kuma ya ce a gaya muku, idan ya muku ni'ima kuka gode zai ƙara muku, idan kuma ya muku ni'ima kuka butulce kuka kafirce, to azabarsa tana da tsanani. Waɗannan malamai masu albarka, cikin tattaunawarsu na san za su fayyace mana me ake nufi da ni'ima, me ake nufi da godiya, me kuma ake nufi da butulcewa. Ko shakka babu, ni'ima baiwa ce daga Allah. Babu ta inda bawa zai samu ni'ima in ba ta wajen Allah ba, kamar yadda Allah ya ce: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ba ku da wata ni'ima ko wata kafa da ni'ima za ta zo muku ta ita in ba daga wajen Allah ba. To mutane sukan karkasu idan Allah ya musu ni'ima. Wani ko faɗa ma da baki ba za ka ji yayi ba, ballantana ka ga alama a tare da shi, ballantana kuma godiya ta biyo baya. Wani kuma Allah Maɗaukakin sarki ya huwace masa ibada ta godiyar ni'ima in an yi masa, kamar yadda kuma ya hore masa haƙuri a lokacin da kishiyar haka ya same shi, wanda kuma wannan alama ce daga cikin alamun imani. Allah ka azurta mu da su.
Amin.
Domin manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Muslim: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Mamakin al'amarin mumini, shi dukkan al'amarinsa alheri ne, ba wanda yake da irin wannan ɗabi'a cikin bayi sai mai imani. Sai manzo Allah ce: in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan abun farin ciki ya same shi sai ya gode, godiyar sai ta zame masa alkhairi, ma'ana sai Allah ya masa ƙari kuma sai ya dawwama masa da ni'imar. Wa in asabathu darra, idan kuma kishiyar abun farin ciki ne ya same shi, sharri kenan, sabara, nan kuma sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, haƙurin sai ya zame masa alkhairi. Domin Allah ya ce: wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kuma ya ce: inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kuma ya ce: inna Allaha ma'as sabiri. To shine sai a ƙarshe manzo Allah ya ce: Ba wanda yake cin garaɓasar wannan abubuwa da waɗannan yanayi guda biyu sai mai imani. Allah ka sa mu cikinsu da rahamarka. Da haka ya ‘yan uwa mu sani, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da godiya, to shi kansa wannan ɗin ma wata ni'ima ce. Shi yasa Mahmudul Warraq yake cewa, idza kana shukuri ni'matallahi ni'matan alayya lahu fi mithliha yajibu shukru, fa kaifa bulughu shukri illa bi fadlihi wa in talatil ayyam wattasa al umru. Idan Allah ya yi mun abu in gode masa, ita ma wannan ni'ima ce da Allah ya yi mun wadda ya wajaba in sake gode masa a kanta. Sai ce to ta yaya kenan zan iya gode masa? Ko da lokaci ya tsawaita, ko da rayuwa ta faɗaɗa, idan Allah bai so ba da ka gode masa ba za ka iya gode masa ba. Shi yasa Ubangiji da kansa ya ce masu godiya cikin bayi kaɗan ne. I'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Ubangiji ya ce ya ku jama'ar Annabi Dawud har da shi kansa ku rinƙa godiya, amma fa mun san cikin ku masu godiyar ‘yan kaɗan ne. Cikin ‘yan kaɗan ɗin nan akwai Annabi Nuhu, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Cikin ‘yan kaɗan ɗin nan akwai Annabi Ibrahim, shakiran li'an ummihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ubangiji kuma ya ce wa sayajzi shakirin. Allah Maɗaukakin sarki ka samu cikin bayi masu godiya. Da haka kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa ga mai bayani na farko, wanda shine Abu Idris, Dr. Ali Yunus Muhammad, wanda shi zai mana tsokaci akan menene ma'anar godiya, menene matsayin godiya, to sannan kuma yaya za a yi godiya ɗin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ‘yan uwa ku sani a ƙarshe, me hikimar da ya sa muka zaɓi wannan maudu'in? Ni dai a ƙananan shekaruna, wanda a yanzu ina da shekara 46, to a ƙananan shekaruna ban san lokacin da azumin watan Ramadana ya zo kuma aka samu saukar kayan farashi ba sai a wannan shekarar. Kuma ina kyauta zaton duk mai shekaru irin nawa wannan abin da na faɗa shi ma shi zai faɗa. To kaga kenan yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana wata gagarumin ni'ima, ya biyo mu wani gagarumin bashi na godiya bisa ga wannan ni'ima da ya mana. To amma bisa ga ɗabi'ar mutanenmu, abin da muka saba kullum shine kuka, wayyo wayyo wayyo. Ni dai kam ba zan iya tuna wani wanda na ji yana buɗe baki yana gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ba ta wannan shekara, wanda wannan kuma babban laifi ne. Ɗabi'a ce wacce take mummunar ɗabi'a. Allah ya nuna masu sallah, sallah ingantacciya ba su da irin wannan ɗabi'a. Duk wanda kaga yana da irin wannan ɗabi'a ko a cikin musulmi, to lalle ya binciki imaninsa. Ɗabi'ar idan ni'ima ta samu a yi gum, amma in ana cikin bala'i kuma a yi ta kuka. Shine Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusalli. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Sai Allah ya ce kalla. To da haka wannan shine sababu ikhtiyaril mawdu, dalilin da yasa muka zaɓi wannan topic domin mu jawo hankulan kanmu da kanmu da kuma ƴan uwanmu musulmi, mu yi wa kanmu da kanmu tunatarwa da matashiya akan ni'ima ko mun kankantarta in ta samu a gode wa Allah, irin yadda in akasinta ya samu ake kuka, domin a ci moriyar kowanne daga cikin biyun. In an yi godiya Allah zai ƙara ni'ima kuma zai tabbatar da ta baya. Idan an ƙi haka kuma to ni'ima za ta gudu, abin da zai biyo baya kuma ba abu ne wanda za a yi fata ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ala gafata malam, Allah maɗaukin sarki ya maka jangora.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malam yayi bayani, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Abin da za a tattauna a kai shine abin da ya shafi ashukuru ko kuma godiya. Godiya a bisa ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ga bayi, wanda kuma ya kirayi bayi su yi godiya akan waɗannan ni'imomi. Ni'imomi waɗanda suke ba su da iyaka, wadda Allah ta'ala ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku ɗaya bayan ɗaya, ba za ku iya kai ga ƙididdige su ba baki ɗaya. To saboda haka yana daga cikin abin da ya kamaci mai imani, duk yayin da wata ni'ima ta same shi, yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima ɗin. Kuma mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunna cikin abin da yake gudanarwa na al'amarin bayinsa. Wannan sunna ita ce sunnatu taghyir, sunna da take alaƙa da at-taghyir, ma'ana canji. Abin da ake nufi da wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta sabubba wanda ke haifar da canji na yanayin rayuwa ta ɗan adam a wannan duniya, ya tashi daga wani hali zuwa wani hali. Kuma ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa wannan canjin yana faruwa ne yayin da bawa ya canja mu'amalarsa da mahalicci, domin ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Tabaraka wa ta'ala baya canja halin da bayi suke ciki har sai su sun canja wato mu'amalar da suke ga mahaliccinsu na biyayya ko kuma rashin biyayya. Wannan sunna ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida mana a cikin Alkur'ani. Ni'ima tana samuwa ne saboda da'a da biyayya da bayi za su yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abin da yake tabbatar da ni'ima, godiyarta. Ni'ima tana gushewa, Allah yana ɗauke ta bisa wasu dalilai. Daga ciki akwai saɓon Allah. Daga cikin wannan saɓo akwai butulcewa ni'imar Allah da rashin godiyarta. Duba da wannan, lalle yana da muhimmanci matuƙa a tunatar da musulmi game da wajabci na yin godiya a bisa ni'imomin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira bayi cewa su yi masa godiya a bisa waɗannan ni'imomi. A mu sani cewa ita ni'ima da aka ambata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a gurabe da dama cewa ita godiyar ni'ima ko bawa ya gode wa ni'imar Allah yana daga cikin ibada da in bawa yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sakan ya masa da alkhairi a duniya da kuma lahira. Da yawa cikin Alkur'ani za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar bayi su yi godiya a bisa ni'imominsa, yana zayyano ni'imomi da ya ga bayi. Yin hakan domin su san cewa lallai suna cikin ni'ima da ya wajaba cewa Allah ta'ala godiya game da ita. Ita ko kuma shi ashukuru, shi godiya da ake ambato wadda muke magana a kai, abin da ake nufi shine al-i'tirafu bi ni'matil mun'imi ala wajhi al-khudu'. Al-i'tiraf ma'ana bawa yayi ikirari, ya yadda bisa ni'imar da al-mun'im, Allah wanda yake ni'ima ga bayi, yayi masa. Ma'ana yayi ikirari, ya yadda cewa Allah yayi masa ni'ima. Kamar yadda na ambata, Allah yana jero ni'imomi daban-daban daban a cikin Alkur'ani. Me yasa? Saboda mu san cewa fa lalle muna kai kawo cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana, waɗanda suke masu yawa, ba su ƙididdigowa. Me ya kamata mu yi? Mu yi wa Allah godiya a bisa waɗannan ni'imomi ala wajhil khudu', muna kaskantar da kanmu ga Allah, Mu yadda da cewa waɗannan ni'imomi daga Allah suke shi kaɗai. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, dukkan wata ni'ima da kuka gani ta same ku daga Allah take. Mu yadda da wannan, sannan mu yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima din. Wasu malami suka ce ma'anar ashkuru, godiyar ni'ima, huwa almujazatu ala al-ihsani bith-thana'i ala al-muhsin, shine idan aka yi maka ni'ima, kai da aka yi wa ni'ima, alamar cewa ka yadda cewa amma ni'ima shine kai godiya ga wanda ya yi maka wannan ni'ima din. A yi maka ni'ima ka gode shine ma'ana kana yadda da cewa ma eh ka san an maka ni'ima din. Domin yayin da baka yi godiya ba, kana nuna kau da kai da cewa baka ma ga ni'imar ba kenan. To kaga kai godiya a bisa ni'ima shine ke tabbatar da cewa ka yadda an yi maka ni'ima din. Wasu malamai suka ce ma'ana ashkuru shine itiraful qalbi bi minnatillahi ta'ala, zuciya ta yadda cewa Allah ya yi mata ni'ima a zuci shine mataki na farko. Sannan kuma ya zanto bawa wata laqiha ko kuma wata abin nan, bayan kayi ikirari da cewa Allah ya yi maka ni'imar, to ka nuna cewa wannan ni'ima da Allah ya yi maka kai mabukaci ne zuwa ga wannan ni'ima, baka kore cewa baka bukatarta, domin wannan yana daga cikin juhudi ko kuma inkarin ni'ima. A yi maka ni'ima ka nuna baka ganta ba ko kuma baka ma ainihin san an yi maka wannan ni'ima ba. A'a, ka karɓi wannan ni'ima da nuna iftikari cewa kai bawa ne mabukaci zuwa gare ta, domin hakan shi ke sa ka samu karuwarta. Sannan kuma duk ni'imar da Allah ya yi maka ka juyar da ita ko ka tafiyar da ita a bisa da'a ga Allah ta'ala da kuma rashin saba masa. In kai haka to kayi godiyar ni'ima. Abu na farko shine ka yadda a zuciyarka cewa an maka ni'ima. Abu na biyu, ka nuna kai mabukaci ne zuwa ga wannan ni'imar. Abu na uku, ka tafiyar da ni'imar cikin yi wa Allah da'a ba saba masa ba. In kai waɗannan abubuwa guda uku, to ka yadda kenan an yi maka ni'ima, ka yi mata godiya. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin Madarij Salikina yake cewa godiyar ni'ima ya duro ala thalathati arkan, yana da rukunai guda uku wanda godiyar ba ta tabbata sai an samu waɗannan al'amura guda uku. Yace na farko, i'tirafuhu bi ni'matillah, ka yadda cewa Allah shi yayi maka ni'imar, kamar yadda muka karanta aya, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ka gani kana rayuwa a cikin, Allah ne yayi maka wannan ni'ima din. Abu na biyu shine as-sana'u alaihi biha, kai wa Allah godiya da harshen ka cewa ya Allah kai min ni'ima, ina maka godiya. Shine faɗin Allah ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma bisa ni'imar da Allah ya yi maka, to lalle fahaddith, ai haddith ɗin nan ai ithni ala Allah biha, kai wa Allah godiya, ka yabi Allah bisa godiya gare shi akan wannan ni'ima din. Shine ma'anan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ma'ana ka yadda daga Allah ce ni'imar take, sannan kuma ka yabi Allah, kai wa Allah godiya akan ta. Abu na uku ya ce al-thalith al-isti'anatu biha ala mardatihi, wannan ni'imar da Allah ya maka ka tafiyar da ita a bisa yi wa Allah godiya wajen yi masa da'a da ita, ba wai ka saba masa ba. Malamai suna cewa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya'malu ala Dawuda shukran, ya ku iyalan Annabi Dawud, ku tafiyar da ku aiwatar da wato ni'imar da Allah ya muku cikin godiya gare shi. Suka ce ma'anarta ai ku yi aikin da za ku yi wa Allah biyayya bisa ni'imar da ya yi muku. Ai i'malu shukrallahi ala ma an'ama biha alaikum, ku yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya muku ta hanyar me? Ta hanyar yi masa da'a, wa dhalika bi ta'atihi wa imtithali amri, wajen yi masa da'a da biya gare shi. In kun yi haka to kun yi wa Allah godiya akan ni'imarsa. Malamai suka ce shine faɗin Allah ta'ala, i'malu ala Dawuda shukran, ma'ana ku yi aiki da ni'imar da Allah ya yi muku wajen yi masa da'a, shine kun yi masa godiya kenan akan wannan ni'ima. Da ƴan uwana, ita godiyar ni'ima ibada ce. Kai wa Allah godiya idan yayi maka ni'ima, ka yi ibada cikin dangogin ibada da ake bauta wa Allah da shi. Dalili kuwa saboda ita ibada shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi. In Allah ya ce kayi kayi, in Allah ya ce bari bari, wannan yana cikin ma'anar ibada. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani gurabe da dama Ya umarce mu da yi masa godiya, domin a cikin aya ta Bakara ya ce fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Fadhkuruni adhkurkum, sai ya ce washkuru li, kuma ku yi mun godiya akan ni'imomi da na yi muku, wala takfurun, kada ku butulce mun. Kaga umarni ne a cikin wannan aya ta wa Allah ta'ala godiya. Haka Allah ya faɗa a cikin aya ta Luqman, ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini. Sai Allah ta'ala ya ce anishkur li wa liwalidayka. Bayan Allah ya ambaci wato cewa yayi wasiya ga ɗan adam dangane da mahaifansa, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahanan ala wahnin, rauni akan rauni, sannan bayan ta haife shi wa fisaluhu fi amaini, ta rene shi, ta shayar da shi a cikin wato tsayin shekara 2. Bayan Allah ya ambaci wannan, domin ni'ima ta halitta daga Allah ce, sannan kuma ya ba wa wannan mahaifiya lafiya da tsawon ran da har ta iya haifarka kuma ta shayar da kai. To sai Allah ya ce anishkur li, ni da na halicce ka kai da mahaifiyar taka, ni da na wato ba da wannan dama ta wannan ciki ya tabbata har kuma ya kai ga lokacin haihuwa, har kuma aka haife ka, har kuma aka rene ka, ma'ana aka shayar da kai shekara 2, to ya kamata, bal ya wajaba ka yi mun godiya. Anishkur li, sannan kuma ka yi wa iyayenka godiya, wa wali walidayka ilayya al-masir, kuma ka sani makomarka zuwa gare ni take. Kaga Allah ya yi umarni da ya masa godiya a bisa wannan ni'ima da ya yi ta halittarka, ta yadda har kuma ka rayu aka shayar da kai haka kai irin munzalin da ka kai a rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya bauta masa kuma ya zanto cikin masu godiya. Cikin faɗin Allah ta'ala a cikin aya ta surat Az-Zumar ya ce wala qad uhiya ilayka wa ilal ladina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Sai Allah ta'ala ya ce balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Wato Allah ta'ala yake cewa hakika mun yi wahayi gare ka ya kai wannan annabi mai girma da waɗanda suke gabaninka cewa in ka aikata shirka la yahbatanna amalu, da abin da ka aikata zai lalace, wala takunanna min al-khasirin, zaka zanto cikin masu hasara. Sai ya ce balillaha fa'bud, saboda haka ka tsaya Allah kadai zaka bautawa. Balillaha fa'bud, ka bautawa Allah kadai, wa kun min shakirin, kuma ka zamo cikin masu yi wa Allah godiya bisa ni'imomi da yayi maka. Kaga Allah ta'ala yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yi masa godiya. Ƴan uwana, ayoyi da dama cikin Alkur'ani suna nan da Allah yake umartar bayi da su yi masa godiya bisa ni'imomi da yayi musu. Wani wajen ya ambaci ni'imar sannan ya ce ku yi godiya, kamar faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, sai ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Bayan ya ambaci ni'imar da yayi sai ce ku yi wa Allah godiya a bisa wannan ni'ima da na yi muku in haƙiƙanin gaskiya kun kasance Allah kuke bautawa. Haka ayoyi da dama cikin Alkur'ani Allah yana umarni da ai masa godiya, wanda yake nuna mana yin godiya din ibada ce, domin Allah yayi umarni da cewa bayi su gode masa. Ƴan uwana, godiya a bisa ni'imomin Allah suna da falala ko yana da falala mai yawa. Yi wa Allah godiya bisa ni'imominsa yana da falololi masu yawa. Daga cikin wannan falala shine mu sani cewa yi wa Allah godiya a bisa ni'imominsa kamar rabi ne na addini, shatruddin, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, rabi ne na addini. Dalili ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa cikin bayinsa da ya halitta ya kasa su gida biyu, yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Bayi sun kasu gida biyu. Allah yake cewa daga cikin bayi akwai masu godiya, akwai kuma masu butulci. Kaga kenan kai wa Allah godiya zaka zamo cikin bayin Allah wadda Allah iya ba a cikin wannan aya, ba masu butulci ba. Kenan yana daga abin da ke nuna falalata yi wa Allah godiya cewa yin godiya din yana cikin wato kaso na bayin da Allah ya yaba cewa masu godiya ne gare shi, ya shiryar da su zuwa ga hanya ta shiriya, kuma shi riko da wannan hanya ta shiriya din sai wa Allah godiya bisa wannan shiriya ta yi masa da'a da bauta masa shi kadai da yi masa biyayya a bisa umarninsa da nisantar abin da Allah ya hani.
Kenan kaga yana cikin falala ta wa Allah godiya cewa bawa zai zamo cikin bayin da Allah iya ba masu yi wa Allah ta'ala godiya. Yana daga cikin falala ta ainihin ashukuru, Allah ya siffanta da yawa daga cikin annabawansa masu daraja cewa suna yi wa Allah godiya, suna cikin bayin Allah masu godiya, kamar yadda malam ya karanta mana ya ce zurriyata man hamalna ma'a nuhin innahu kana abdan shakura. Allah ya ba annabi Nuhu alaihi salam cewa yana cikin bayi masu godiya, yana cikin bayi masu godiya. Sannan Allah ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim Allah ta'ala ya ce kana ummatan, ya kasance shi kadai al'umma ce, qanitan lillahi, wanda yake komawa zuwa ga Allah, wato alqunut, koma zuwa ga Allah da biyayya, hanifan, yana karkata ga barin shirka zuwa tauhidi. Sai Allah ya sake wato tabbatar da kasancewarsa akan hanifiya, hanya ta tauhidi, ya ce walam yaku minal mushrikina. Annabi Ibrahim alaihi salam bai zamo ba cikin bayi masu aikata shirka. Shakiran li an'umi, bawa ne mai godiya a bisa ni'imomi da Allah ta'ala yayi masa. Sai ce ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya zabi Annabi Ibrahim kuma ya dora shi akan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Kaga Allah ya yi ba Annabi Ibrahim alaihi salam da cewa bawa ne mai godiya a bisa ainihin ni'imomi da Allah ya yi masa. ‘Yan uwana, daga cikin samarat, amfanin godiyar ni'ima, idan Allah ya yi maka ni'ima kai masa godiya, ainihin daga cikin amfanin da bawa zai samu, abu na farko shine ainihin wannan ni'ima za ta tabbata ta dawwama, kuma Allah zai ƙara masa daga ni'imarsa. Idan bawa yi wa Allah godiya akan duk wata ni'ima da ya yi masa, to Allah ta'ala zai dawwama masa da wannan ni'ima ɗin, sannan kuma zai yi masa ƙari a kai. Dalili, Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani ya ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji Allah ta'ala ya yi sanarwa, ya shelanta cewa ku bayi idan yayi muku ni'ima kuka yi godiya akan wannan ni'ima, to ya lamunce muku cewa zai muku ƙari akan ta, zai muku ƙari akan wannan ni'ima. Ashe godiyar ni'ima sababi ne na samun ƙaruwarta da kuma ainihin wato tabbatata da dawwamarta. Sannan kuma aka san wannan shine duk wanda Allah ya masa ni'ima ya butulce wa ni'imar bai yi godiya ba, to ko shakka babu ni'imar za ta gushe, kuma abin da zai biyo bayan ni'imar shine azaba, domin ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka butulce ba ku yi godiya ba, kuka butulce wa ni'imata, to lalle azaba ta mai tsanani ce, ma'ana za ta shafe ku. Abu na biyu daga cikin amfanin da bawa zai samu in yi wa Allah ta'ala godiya akan ni'imominsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai yarda da wannan bawa din, zai zamo cikin bayin da Allah yake yarda da su, domin Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani ya ce wa in tashkuru yardahu lakum. In kun koyi Allah godiya a bisa ni'ima da yayi muku ko ni'imomi da yayi muku, to Allah zai yarda da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi ingantacce da aka rawaito yana cewa inna Allah la yarda 'anil abdi, Allah yana yarda da bawansa, an ya'kula al-aklata fa yahmaduhu 'alaiha. Allah yayi wa bawa ni'ima na abinci, ya sanya abincin a bakinsa ya ci, kuma bayan ya ce wa Allah godiya, ya ce Allah na gode bisa wannan ni'ima da kai mun. In yi haka to Allah ta'ala zai yarda da wannan bawa. Aw yashraba sharbata fa yahmaduhu alaiha, ko kuma Allah ya bashi abin sha, yayi masa ni'ima da abin da yake zai sha, ya sha ya ji daɗi, sannan ya wa Allah godiya. To wannan yana sa Allah ta'ala ya yarda da bawa, kamar kuma yadda ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama man akala ta'aman faqala, duk wanda ya ci abinci wanda Allah ya ni'imta shi da wannan abinci, bayan ya ce wa Allah godiya ya ce alhamdulillah alladhi at'amani hadha, godiya ta tabbata ga Allah da ya min ni'ima da wannan abincin, wa razaqanihi, ya azurta ni da shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da dabara ta ko ƙarfi na ba, ya faɗi wannan, manzo Allah ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai yafe masa duk abin da ya gabata na kurakuransa. Ka kuma in Allah ya yafe masa, to zai zama cikin waɗanda Allah ya yarda da su, domin ya zama cikin bayin Allah waɗanda suke masu tsarki. Kaga kenan godiyar ni'ima yana sa Allah ta'ala ya yarda da bawansa. Abu na uku, godiyar ni'ima yana sanya bawa ya samu lada mai yawa a duniya da kuma lahira, domin Allah ya ce wasa najzi shakirina, tabbas da sannu za mu yi wato sakayya ga masu godiya. Allah ta'ala ya ce wasa yajzi Allahu shakirina, Allah ta'ala zai godiya ga masu haƙuri, Kaga waɗannan ayoyi baki ɗaya Allah yana shelanta cewa duk wanda yayi godiya a bisa ni'imomin Allah, Allah zai masa sakayya. Wannan sakayyar tana zamowa a duniya kuma tana iya zamowa a lahira. Ko ina Allah in yayi wa wato bawa ni'ima ya masa godiya, to zai masa sakayya tun a duniya kafin ma a tafi kiyama. In wani abu na huɗu daga cikin abin da yake samara ko amfani da bawa zai samu in ya zama mai godiya ga Allah shine Allah zai amintar da shi daga azabarsa. Domin Allah ya ce tabaraka wa ta'ala cikin aya ta Nisa, a suratul Nisa, Allah ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum, Allah ta'ala baya buƙatar yi muku azaba, ba zai azabtar da ku ba, in shakartum wa amantum, idan kuka yi godiya ga Allah kuka inganta imaninku. In kuka yi haka Allah ta'ala baya buƙata ya yi muku azaba, ba zai muku azaba ba. Wa kana Allah, kuma Allah ta'ala ya kasance shakiran, mai godiya ne ga wanda ya yi masa biyayya, aliman, masani ne game da ainihin bayinsa. Kaga kenan yin godiyar ni'ima yana bawa bawa kariya daga azabar Allah. ‘Yan uwana, akwai abubuwan da idan mutum ya kiyaye su za su taimake shi akan ainihin wato godiyar ni'ima. Wato abubuwan da idan mutum ya riƙe su za su taimaka masa akan ya zamo mai godiya ga Allah don ya amfana da waɗannan alkhairai da aka ambata na baya, na wanda Allah ya yi alkawari ga masu godiya ga ni'imarsa. Shine alwasa'il almu'ina ala shukr. Me zai taimaka wa bawa ya zamo yana wa Allah godiya? Kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina masu godiya. To in kana so ka zanto cikin kaɗan masu godiyar, wace hanya za ka bi? Me za ka yi riko da shi don ya taimake ka ka zamo cikin bayi masu yi wa Allah godiya wanda Allah ta'ala yake yabansu? ‘Yan uwana, daga cikin abin da zai taimake ka akan yi wa Allah godiya akwai roƙon Allah tawfiki akan yi masa godiya. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake datar da bawa ya zamo ma ya ga ni'imar yayi ikirarinta. Da yawa daga cikin bayi Allah ta'ala yana musu ni'ima, amma ba sa ma gane ni'imar ko ba sa ganinta. To kaga Allah ta'ala ya taimake ka, yayi maka dace, yayi maka tawfiki kama iya ganin ni'imar ka yi ikirari da ita, ba ƙaramin alheri ba ne. To saboda haka ka roki Allah ya baka tawfiki da dacewa ka zamo cikin bayin Allah masu godiya a bisa ni'imominsa. Ya zo a cikin hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wasiya ga ɗaya daga cikin sahabbansa, sai ne Mu'az dan Jabal, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya Mu'az, ya kai Mu'az, wallahi inni la hubbuk, wallahi ina kaunarka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yake ce masa usika ya Mu'az, ina yi maka wasiya ya kai Mu'az, la tad'anna fi duburi kulli salatin takun, kada ka bari a ƙarshen kowace sallah in kai lalle kai wannan addu'a ka ce Allahumma a'inni ala shukrika wa dhikrika, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kaga manzo Allah yake wasiya ga Mu'az, ya ce kada ka bari a kowane wace sallah in kai lallai a ƙarshen sallah kai roki Allah tawfiki, ka roki Allah ya datar da kai a bisa yawan ambatan Allah da gode masa da kuma kyautata ibadar Allah. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kenan kana buƙatar ka roki Allah tawfiki. Idan Allah ya maka ni'ima, ka halarto da ni'imar, ka ganta, ba wai gani na ida ba, gani na zuci, ka yi ikirari cewa Allah ya yi maka ni'ima kuma ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima. Kana buƙatar taimakon Allah a cikin wannan. Abu na biyu shine ka yi istihdari, ma'ana ka halarto kamalu qudratillahi ta'ala wa ghinahu mutlaq, cewa Allah ta'ala mawadaci ne, ainihin wato yana da wadata mutlaq wadda yake yana da kamala ta rahama da lutufi ga bayi, shi yasa ma yake musu ni'ima. Saboda haka ka sani cewa duk wannan ni'imar da kake ciki ka halarto cewa yana cikin wato rahama da lutufi na Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ga bayi, wanda yake ni'imta su da ni'imomi daban-daban wanda suke rayuwa a ciki. Idan ka halarto cewa Lalle Allah ya yi maka luɗufi, Allah ya yi maka rahama, shi yasa ya yi maka wannan ni'ima, shi yasa ya baka wannan ni'ima. Tuno wannan zai sa kai wa Allah godiya, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi baya buƙatar wani abu a wajenka. A'a, in kai godiyar, godiyar kai za ta amfanar. To idan ka tuno ni'imar da Allah ya maka ko ni'imomi da Allah ya maka waɗanda suke masu yawa, wanda ya yi maka wannan ni'ima ne ba dan ka yi wani abin da ka cancanci ni'imar ba, a'a, rahama ce tasa da kuma luɗufi na Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma kasancewarka kai ƙasashe ne, domin akwai abubuwan da ya kamata ka yi godiya da yawa daga cikin nan da kai godiya ba. Idan ka halarto wannan, to wannan yana tuna maka cewa lalle ya wajaba ka yi wa Allah godiya a bisa ni'imominka. Allah ya yi maka ni'ima bisa rahamarsa da kuma tausayawarsa, ba wai dan ka yi wani abin da ka cancanci a baka wannan ni'ima ba. Kana rayuwa a cikin ni'imar Ubangiji. Lallai da Allah ya riƙe wata daga cikin ni'imarsa gare ka, da rayuwarka ba za ta yi maka daɗi ba. Ka duba yanzu misali ni'imomin da Allah ya yi maka. Allah ya maka ni'ima ta gani, yau da Allah ya karɓe wannan ni'imar, da ka samu tawaya na cewa duk inda kake son zuwa ba za ka iya zuwa ba, sai ka yi me? Sai ka nemi taimako a yi maka jan gora. Allah ya maka ni'ima ta ji, yanzu wannan ni'imar gashi kana ana karatu kana sauraro, za a karanta Qur'ani ka ji, za a karanta hadisi ka ji. Ka tuna cewa wannan ni'imar da Allah ya riƙe maka ita, da baka amfana da wannan ni'imar ba, da nan ni'imomi ga sanan ba su, ka riƙa halarto irin ni'imomin da Allah yake maka. Wannan zai sanya kai wa Allah godiya ainihin bisa waɗannan ni'imomi. Allah ta'ala ya ce wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi. In kai godiya, kanka kai wa amfani, amfanin kanka zai dawo. Shi Allah baya buƙatar komai a wajenka, domin shi mawadaci ne ga barinka. Sai ya ce wa man kafara, wanda bai gode wa Allah ba, yayi butulci, to fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Ku sani cewa hakika Allah mawadaci ne kuma abin yabo ne. Ko baka gode ba, baya buƙatar wani abu a wajenka. Kuma in kai godiyar, amfanin kai zai wa, amfanin kanka zai dawo. Allah ta'ala ya ce man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Wanda yayi alheri, ya aikata abin da yake na nagari, to kansa abin zai amfanar. Allah baya buƙatar wani abu a wajen bayi. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Shi Allah ta'ala mawadaci ne. Saboda haka riƙa halarto wannan cewa fa in kai godiyan nan, kai za ta yi wa amfani. Shi Allah baya buƙatar wani abu a wajenka. Ba wai dan kai godiya a'a zaka amfanar da Allah wani abu ba ne. A'a, ka riƙa tuna cewa godiyar in kai ta, amfanin kai zaka amfana. Abu na uku, ka riƙa tuno wato yawan ni'imar da Allah ya yi maka, domin ni'imomin da Allah ya maka suna da yawa. Ka riƙa wato ƙoƙarin halarto waɗannan ni'imomi, kana ƙididdige su, duk da cewa ba za ka yi ƙididdige ni'imar da Allah ya yi maka ba, amma ka sani cewa ni'imar da Allah ya maka ba ta da iyaka. Ka yi ƙoƙarin tuno cewa wannan adadin ni'imomi da Allah ya ma suna da yawa. Idan ka tuna yawan su, to lalle za ka yi wa Allah godiya. Walillahi almathalul a'la. Allah shine Ubangiji maɗaukaki. Idan mu bayi misali, wani mutum ya yi maka ni'ima daga cikin ni'imomi da bayi suke wa ainihin ‘yan uwansu bayi, yaya kake jin wannan bawa a wajenka? Ya kake jin sa a ranka? Yau a ce ya baka, gobe a ce ya baka, jibi a ce ya baka, gata bi kai duk lokacin da ya ganka sai ya baka. Ya zaka ji wannan bawa in ka gan shi? Zaka ga girman wannan bawa, zaka ga cewa wannan bawan wato da me zan saka masa? Ka riƙa jin wani abu. To ina ubangijin da ya yi maka ni'imar da babu kiftawar ido face kana cikinta, shi me za ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala don ka yi masa godiya? Wallahi baka da abin da za ka yi wanda har za ka biya Ubangiji ta'ala na irin ni'imomi da ya maka. To ashe idan kana ƙididdige ni'imar da Allah, kana tuno su, zai taimaka maka wajen yi masa godiya. Bawa ma idan yi ma ni'ima guda nawa zai ma, me zai baka? A ɗan abin duniya ne kankani, amma duk da haka kana ganin girman wannan bawa ɗin. To ina ga ubangijin talikai da dukkan wata ni'ima da kake rayuwa a ciki. Wannan iska da kake shaka, in Allah ya riƙe ta, ya kake ji? Rayuwar ta kare kenan. Wannan ruwan da kake sha, in Allah ya ce ya riƙe abinsa, ya za ka rayu? Kai ni'imar da kake ciki ba. To ka riƙa halarto yawan ni'imomin Ubangiji gare ka, kasancewa godiyar da za ka yi ba za ka iya godiya na dukkanin ni'imomin da Allah ya ma ba, bal za ka yi godiya ne gwargwadon abin da kake iya yi a matsayinka na bawa wanda Allah ta'ala ya ce kai masa godiya. Abu na huɗu, ka zamo kana tunani, kana halarto irin wato Wato sakayya da Allah ya ce zai yi ga masu godiya. Allah ya gaya mana in kai godiya zai ma sakayya, ka riƙa tuno wannan sakayya din. Daga cikin wannan sakayya shine ce in kai godiya zan ƙara maka daga cikin ni'imata. Wannan kuma yana cikin mafi girma na sakayyar da Allah yake ga masu godiya, shine kai godiya ya ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Idan kana tuno wannan zai sa ka ƙara godiya dan Allah ya ƙara maka me? Ya ƙara maka ni'ima. Sannan abu na ƙarshe daga cikin abin da zai sa ka yawaita godiya ga Allah shine ka sani cewa ni'imar da Allah ya yi maka, Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama game da ni'imar, ka yi godiyarta ko baka yi ba. Domin Allah ya umarce mu da yin godiya, gashi mun karanto ayoyi da dama. To a ranar alkiyama Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu waɗannan ni'imomi, shin mun yi godiya a kansu ko ba mu yi ba? Domin Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan kuma lalle wallahi za a tambaye ku a wannan rana ta alkiyama game da ni'imomi da Allah ya yi muku. To wannan na ƙarshen yana cikin abin da in ka tuna lalle zai sa ka yi wa Allah godiya, cewa duk wannan ni'imar da Allah ya yi maka Allah zai tambaye ka, ka yi mun godiyarta a ranar alkiyama. Ya zo a cikin hadisi da Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya rawaito hadisin Imam Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce inna awwala ma yus'alu anhu yawm alqiyama, daga cikin farkon abin da za a tambayi bawa ranar alkiyama, ya'ni al'abda minan na'im, daga cikin abin da farkon abin da za a tambayi bawa daga cikin ni'imomi da Allah ya yi masa a duniya a ranar alkiyama, Allah zai tambaye shi an yuqala lah, Allah zai ce da wannan bawa alam nusihha laka jismak, ya kai bawa na ban baka lafiya a jikinka ba, wa nurwika min alma'il baridi, shin kai bawa na ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba daga cikin ni'imata, ka yi mun godiya. Wannan abubuwa daga cikin farkon abin da za a tambaye ka daga ni'imomin da Allah ya maka. Ni'ima guda biyu aka ambata a nan daga manya-manyan ni'imomi. Alam nasihha laka jismak, shin babu maka lafiyar jiki ba? Wannan lafiyar da kake kai kawo da ita, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Farkon ni'imomi da za a tambaye ka, shin ban baka lafiya ba a jikinka, kai mun godiya? Me godiya Allah ya baka lafiya shine ka bauta wa Allah, kai sallah, kai azumi, kai wa Allah biyayya da wannan lafiyar. Allah zai tambaye ka da na baka lafiya kai mun godiya da ita. Abu na biyu, wa nurwiyaka min alma'il baridi, shin ban baka ruwa mai sanyi ka sha ba? Yanzu kai a rayuwarka ta duniya da Allah ka kididdige min so nawa ka sha ruwan sanyi a lokacin tsananin zafi, ka ce kai wannan ruwa yayi daɗi kuwa, ka ji zuciyarka kirjinka yayi sanyi bayan ka ratsa tsananin rana. Ka tuna wannan so nawa ka ce ya Allah na gode maka akan wannan ni'ima, ka yi ikirari cewa Allah ne ya baka wannan ni'imar a zuciyarka, sannan harshenka ya furta ka ce Allah na gode maka. So nawa kai, so nawa ka sha ruwan sanyi, so nawa kai wa Allah godiya. To wannan yana cikin abin da za a tambaye ka a ranar alkiyama. Faɗin Allah thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, dukkan wata nima da Allah ya ma za a tsaye da kai a tambaye ka daga ciki waɗannan guda biyu da manzon Allah ya ambata. ‘Yan uwana, in kana tuna wannan to zai taimaka maka akan yi wa Allah ta'ala godiya bisa ni'imominsa. Zan dakata nan insha Allah ta'ala, malam zai zo ya ƙarasa mana abin da yake na wanda ya shafi wannan maudu'i ne wa Allah godiya a bisa ni'imominsa. Abin da na faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala dukkaninmu ya ba mu lada, ya haɗa mu a cikin ladan. Abin da ya tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi. A fatta wa ajatta. Malam ya kai ya kawo wajen halarto mana abubuwa masu matuƙar mahimmanci dangane da wannan matashiya ta maganar godiya ga Allah. Cikin abin da malam ya ja hankalinmu a kan samu sani godiyan nan wajibi ce, ba wai abu ne na in na ga dama in yi, in ban ga dama ba kar in yi. A'a, wajibi ce.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai mana tambaya a kanta, wanda malamai sukan ce idan Allah ya ce zan tambaye ku akan abu, a fakaice yana tsoratar da mu ne game da kula da wannan abun. Siga ce min siyagi tarhib, domin tambaya bisa ga ɗabi'arta aba ce wacce take mai firgitarwa, mai razanaswa. Malam ya karanto mana ayoyi da suke bayani akan haka, kuma malam ya ja hankalinmu akan duk wanda ya godiyan nan kansa yawa. Ko shakka babu haka ne. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Da haka wanda ya godiya kansa yawa, wanda kuma ya ki godiya kansa ya cuta. Mun dai ji menene fa'idar godiyar: za ta tabbatar da ni'imar baya, sannan kuma za ta ƙara kishiyarta, kuma za ta kawar da ni'imar da ake ciki, sannan azaba za ta biyo baya. Malam ya yi ƙoƙari wajen kawo mana misalai na yadda ake godiya. Idan mutum ya ci abinci ya ce alhamdulillah. In ka farka daga bacci, cikin zikirarruka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikrihi. Ga sunan misalai da dama na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi godiya. To da ka kiyaye waɗannan a sunnance shine abin da ake nufi da godiya ɗin. Yana daga cikin wajajen da ake godiya, godiya ga dukkanin wanda ni'ima ta samu ta hannunsa, tare da cewa ita asalin ni'ima daga Allah ne, amma kuma Allah ya sanya wa komai sababi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sababin ni'imar da muke ciki ta addinin musulunci, amma asali ni'imar daga Allah ce. Shi yasa ya zama wajibi ne mu godewa dukkanin wanda ni'ima ta biyo ta hannunsa, tare da cewa asalinta daga Allah ne, domin yin hakan shi kansa wani ɓangare ne na godiya ga Allah. Shine abin da Annabi yake faɗa a hadisin Tirmidhi: man la yashkurun nasa la yashkurullaha. Duk wanda baya gode wa mutane in suka yi masa ni'ima, to ya sani bai gode wa Allah ba. To sai mu kalli tasirin rashin godiya da illarsa a rayuwarmu ta yau da kullum. Ko shakka babu, iyaye da yawa ba sa koyar da godiya ga 'ya'yansu, wanda wannan ya jefa mu cikin halin da muke ciki a yau. Ɗanka za ka ba shi abu ya karɓa ya tafiyarsa, baka tsawatar da shi ba, baka koyar da shi ba, baka yi masa faɗa ba. Wanda za mu ga tarbiyyar iyaye ta da, yaro tun yana ɗan ƙanƙani in za a ba shi abu za a ce haɗa hannunka biyu ka karɓa, kuma ka ce na gode. To sai ya tashi baya jin nauyin godiya ga wanda yake sa'ansa, kai har ma da na ƙasa da shi, ballantana kuma na samansa, saboda godiyar ta riga ta shiga jikinsa. Za ka sha mamaki, iyayen dauri, ‘ya'yansu da suka yi musu suka haifa, wanda ba wani abu da ɗanka da ka haifa zai maka ya zama ya biya ka abin da kai masa. To amma za ka ga su ne wa ‘ya'yansu godiya wani lokaci har sai ka ji kunya, mahaifinka yana ta gode maka saboda wani alheri ya kai masa, alhalin kai da kaya mallaka wuya ne. Mahaifiyarka ta yi maka godiya wani lokaci har ta fashe da kuka saboda wani alkhairi da kai mata, saboda mai tarbiyyar da. Amma 'ya'yan da ake haifa yanzu ba su da wannan tarbiyyar. Ƙaramin misali, an taɓa ba kawo min wata shari'a, saurayi da budurwa ne, shekararsu 11 suna soyayya, suka yi aure, a wata 3 auren ya mutu. Da aka zo aka zauna za a yi shari'a, me ya kashe auren, ko irin soyayyar da kuka yi kaza kaza, cikin abin da mijin ya ce, tun da ya aure ta a wata ukun nan bata taɓa gaishe shi da safe ba, bai taɓa dawowa ta ce sannu da zuwa ba, bai taɓa yi mata wani abu ta ce na gode ba. Aka kalle ta aka ce wance haka ne? Ta ce ƙwarai. To me yasa? Ta ce ni ma ban gani ana yi a gidanmu ba. Da haka mu koya wa 'ya'yanmu godiya, domin ibada ce, irin yadda za mu koya musu sallah, irin yadda za mu koya musu dukkanin abubuwa na kyawawan mu'amala. To sannan ya ‘yan uwa, cikin abin da malam ya mana tsokaci a kansa Shine ka roƙi Allah ya nufe ka da ka zamo mai godiya. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un annabawa. Ku kalli sallah, Allah ya umarni a yi sallah, a yi sallah, kuma ya ce tana da nauyi sai ga masu tsoron Allah. Annabi Ibrahim sai yake roƙon Allah ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni cikin masu tsayi da sallah. Ma'ana shi Allah in ya ce ka yi abu, in bai sa maka hannu fa ba za ka iya ba. To haka ita wannan godiya da malam ya ta gaya mana ayoyi a kanta. Annabi Sulaiman lokacin da Allah ya masa babban ni'ima ta annabta ta mulki, sai addu'a ya ce rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Wannan a cikin Namli. A cikin Ahqaf, ulaika alladhina yutaqabbalu anhum ahsana ma amilu, da Allah ya ce wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurahan wa wada'athu kurahan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, sai ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To daka dai godiya tare da babbar ibada ce, amma ko shakka babu sai da taimakon Allah sannan bawa zai iya ta. Da haka mu kula da wannan. Shi yasa manzo Allah yake wa sahabi Mu'azu dan Jabal wasiya da umarni, wanda ba Mu'azu kadai ake nufi ba, dukkanin al'umma ake nufi, samfuri akai da Mu'azu. Duk lokacin da ka idar da sallah, cikin wajajen da zaka roki Allah ya saka cikin bayi masu godiya, daga cikin wajajen akwai bayan sallah ka ce Allahumma inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik. To sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa bawa yayi godiya, wanda malam ya mana tsokaci a kansa amma bai fito da abin haka gwara-gwara ba, shine kullum mu rinka kallon wanda muka fi, kar mu rinka kallon wanda ya fi mu. Daga cikin abin da yake sa baka gode wa Allah ba, yake ɗauki hankalinka da godiya, kullum kana yunƙurin sai ka kamo wani, kullum kana yunƙurin sai ka zama wani, ba ka ganin kai wanda ka fi, wanda shi ma yake yunƙurin ya zama kai. Da yawan mutane ba sa sanin Allah ya musu ni'ima sai sun rasa ta. Yanzu dukkaninmu masha Allah tabarakallah muna gani da idanunanmu, ba mu san ni'imar ido ba yanzu. Ka tambayi wanda da ya taba gani yanzu ya makance, shi zai gaya maka ya ni'imar ido take. Yanzu alhamdulillah duk muna tafiya lafiyar mu a zahiri ana gani ba wata matsala. To ba mu san wannan ni'imar ba ta kai kawo. Je ka tambayi wanda ya shekara kaza. Yanzu shekaran jiya na je na gaida wani kawuna, shekararsa da muka irga 23 a kwance yana jiya. Shekara 23. Akwai wanda sun fi haka suna nan a kwance. Yadda za ka gane, ka kwanta kwana biyu baka tashi ba da lafiya ka, bari ka ce bari in gwada in gani ko wanda ya kwana shekara 20 ɗin nan a kwance bai da lafiya ya yake ji. Kai yanzu da lafiya ka ce bari in kwanta yau ba zan tashi ba sai gobe yanzu, kaga in ka tashi ya zaka ji jikinka. To sai ka lissafa kaga shi shekara 20 ya yana irin wannan halin. Ba wai baya son ya je wani waje ba ne, ba wai ba inda zai je ba ne ba, ba wai baya sha'awa ba ne, a'a Allah ne ya kwantar da shi ya ajiye shi a nan. To haka kowace ni'ima in kana so ka gane gwabinta, to ka kalli wanda bai da ita ko ka tambaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu wannan cikin hadisi, ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa asfala minkum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kar ku rinka kallon wanda ya fi ku, kullum ku rinka kallon wanda kuka fi, wannan zai fi taimaka muku ba za ku raina ni'imar Allah ba, za ku rinka yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya. A yanzu yana daga cikin abin da yake tayar min da hankali ko da yaushe idan na kalli tashoshin labarai na duniya, musamman waɗanda suke nuna yaƙe-yaƙen duniya, musamman waɗanda suke nuna abubuwan da suke faruwa a Palestine, Gaza da sauransu, da Lebanon a yanzu. Wallahi kullum nakan gode wa Allah duk da matsatsi da wahalar da muke ciki ta rayuwa, amma wallahi waɗancan sun fi mu cikin matsala.
Duk abin da kake tunani na kana cikin kunci, amma kana rayuwa, kana da ɗan sauƙin matsala akan wa'ancan. Su babu kasuwa yanzu a tattare da su, babu makaranta, babu asibiti, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Yara an haife su a cikin yaƙi, sun tashi a cikin yaƙi. To shi yasa duk mai hankali duk lokacin da yake cikin wani hali na kunci ko na matsatsi, to ya rinka kallon wanda yake ya fi shi cikin kunci, ya fi shi cikin matsatsi. Wannan zai taimaka masa shi kuma ya gode wa Allah. Allah Maɗaukakin sarki, ka nufe mu da godiya a gare ka.
Amin.
Godiya ana yin ta da baki, godiya ana yin ta da zuciya, godiya ana yin ta da gabbai na zahiri. Afadatkumun na'ama'u minni thalathatan: yadi wa lisani wa damir al muhajjaba. Idan za ka yi godiya, da ɗayan ukun nan kake yi. Na farko, zuciyarka ta halarto an maka ni'ima, ka yadda. Na taɓa jin wani irin arne daga cikin arnan nan masu magana da Hausa, aka ce, "Gideon, ka gode wa Allah." Ya ce, "Da ya mun me?" Shi a wajen soya Allah bai masa komai ba. Daman Allah ya faɗa a cikin bayi akwai kafirai waɗanda ba ma sa ganin Allah ya musu wani abu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To sannan yana daga cikin godiya ga Allah ka fito ka furta da baki a ji cewa wannan ni'imar akwai ta. Shine abin da yake mana wuya yanzu. Da yawa daga cikin ma'aurata da zaka tambaye su, zaka samu wannan yana daga cikin matsalolin gidan aure. Mace ta ce ta yi abu, ta yi abu, ba a yaba ba. Miji ya ce ya yi abu, ya yi abu, ba a gode ba. Wannan yana daga cikin matsalolinmu na yau. Godiya ana yin ta da fatan baki ga duk wanda yake iya furici. To furicin baka yana daga cikin abin da ake yin godiya da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya muku alheri ku gode masa. Idan ba ku da abin da za ku gode masa da shi na tukuici, to ku yi masa addu'a har sai kun gamsu cewa lalle kun yi masa godiya. To sannan yana daga cikin abin da ake godiya da shi ayyuka na gabbai. Da'a ga Allah godiya ce ga Allah, gujewa saɓawa Allah godiya ce ga Allah, yin amfani da ni'imar da Allah ya yi maka wajen biyayya ga Allah godiya ce ga Allah. In ni'imar kuɗi ce, kar ka yi amfani da kuɗin Allah wajen saɓa masa, ka yi amfani da kuɗin da ya baka wajen kai masa biyayya. In ni'imar mulki ce, kai kar ka yi amfani da mulkin da Allah ya baka wajen ka saɓa masa, ka yi amfani da mulkin da ya baka wajen kai masa biyayya. In ni'imar lafiya ce, in ni'imar ya wanzan maka da iyayenka ne, in ni'imar yayi maka kaza ne, duk dai ga suna. To lalle mu kiyaye wajen yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da dukkan dangogin abin da ake yin godiya da su. Allah ka sa mu cikin bayi masu godiya.
Amin.
Malami na biyu wanda zai zo ya ta'aliki cikin minti 15 shine Malam Khamis Nasidi Ibrahim.
Ƙara lafiya. Da baka lada.
Ba a gano Sunna TV. Ta fito Sunna TV an ganta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A gurguje, malam mai gabatarwa, shugaban zama, babban limamin wannan masallaci, Sheikh Lawal Abubakar, ya bani minti 15. To sai na tuna da nan masallacin a shekara ta 2010 muna karatun littafin Umdatul Ahkam. Shekara 15 kenan rabona da in zo darasin wannan masallaci. Lokacin ina Kano kafin na koma Abuja. Da na kan Al'adabul Mufrad, kaji tsofaffin ɗaliban ko? Ashe Umdatul Ahkam a Wafa ne. Da Da na kan leƙo huɗubar Juma'a, ita ma ina tuna cewa rabona da sallar Juma'a nan tun shekara ta 2022, lokacin da sallar Juma'a, in za mu iya tuna, ta dace da ranar idin ƙaramar sallah. Na zo ne huɗubar Juma'a, daga nan ban ƙara dawowa ba. Sai kuma wata lakca da muka yi a nan wajen a shekara ta 2022 ɗin dai, na da daga tafiya na shigo. To da aka bani minti 15, sai nake ji a raina shi kansa masallacin zai iya ƙara min wasu 'yan mintoci haka, saboda an daɗe ba a gamu ba. Ko ba haka ba? A wannan lakca wani ɓangare ne na lakcar da muka gabatar a ranar 20 ga watan Disamba shekara ta 2024 a masallacin Juma'a na Darul Hadith da ke unguwar Tudun Yola. Mun sa mataken lakcar Intizarul Faraj Ibada, dakon yayewar damuwa da kunci da matsatsi da ake ciki, a tsaya ana jiran yayewa daga Allah, wannan ibada ne. Durusun mina Sham. Muka ce za mu yi la'akari da darussan da aka samu da abin da ya faru a Sham a ƙasar Siriya. To kuma bayan wannan tunatarwar, sai muka ga buɗi iri-iri yana ta tasowa, wanda muka ci to tsami amfani da wannan damar mi wannan lakca don nuna godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka akan wannan buɗin da muka gani. Sannan mu ƙara jaddada ma junanmu cewa waɗannan ni'imomi mu a imaninmu da yardarmu da Allah daga wajensa suke. Don irin wannan ta sha faruwa, sai ka ga an zo an yi iktinamul fursa, sai musamman 'yan siyasa da masu mulki sai su zo su mantar da mutane Allah, sai su ringa nuna wani ƙoƙarinsu ne da wani ƙwazonsu ne da wata iyawarsu ne. To irin wannan yana mai da mu baya ƙwarai da gaske. Amma mu ji cewa Allah subhanahu wata'ala shi mana ni'imar, ko da akwai hannun wani ta fuskar sababi, wannan bai kore cewa Ubangiji ta'ala shine mai asalin ni'imar ba, kamar yadda malam ya faɗa a cikin ta'aliƙinsa. To wannan shine makasudin gudanar da wannan lakcar. Ya ƴan uwa, malami na farko da ya gabatar da lakca ya yi mana bayani akan ni'ima da abin da take nufi, da godiya da abin da take nufi, da abubuwan da bawa zai riko da su don ya nuna cewa shi ɗin nan abdan shakuran ne, wato bawa ne mai godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Waɗannan ni'imomi, kamar yadda malamai suka ja aya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za mu iya ƙididdige ni'imomin Ubangiji ta'ala da ya mana, ba za mu iya kaiwa ƙarshen su ba. Alƙur'ani ya kasa mana waɗannan ni'imomi cikin ɓangarori guda biyu, don galibi mutane sun fi kallon ɗaya janibin da ɗaya ɓangaren fiye da ɗaya ɓangaren, suna ƙaddar wancan shine ni'ima ɗin, ba sa tuna wannan ɗaya ɓangaren shi ma ni'ima ne. Allah ta'ala ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Ubangiji ta'ala ya malale ku, ya malala ni'imarsa a kanku, zahiratan wa batina, ni'imarsa ta zahiri da ya a gare ku da kuma ni'imarsa ta batini. Malaman tafsiri sun yi bayani akan me ake nufi da ni'ima ta zahiri. Daga cikin abin da ni'ima ta zahiri take nufi shine halittar ku da Ubangiji ta'ala yi, wannan ni'ima ce. Ubangiji ta'ala yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ta'ala shine wanda ya fito da ku min butuni ummahatikum, daga cikin cikkunan iyayenku mata. La ta'lamuna shay'an, kuka zo duniya ba ku san kowa ba, ku san komai ba, hatta mahaifi da mahaifiyar da suka yi sababin zuwan ku duniya a lokacin da aka haife ku ba ku san su ba, sai daga baya kuke iya gane. To sai kuma Allah ya muku ni'ima, waja'ala lakumus sam'a, ya sa muku ji, wal absara, da gannai. Yanzu nan malam ya mana ishara akan ni'imar gani, wal af'idata, tunani, hankali, zuciya. Sai Allah ya ce la'allakum tashkurun, ya muku hakan ne dan ku gode masa.
Yana daga cikin ni'ima mafi girma ta zahiri da Allah ya wa ɗan adam bayan halittarsa da zaunar da shi a duniya, shine yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya zaɓe shi, ya shanya shi ya zamanto musulmi. A musulmin ma wanda yake da fahimta irin ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake dagewa akan tauhidi, yake nisantar shirka da bid'a. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba. Yana daga cikin ni'ima da Ubangiji ta'ala ya mana shine arziki wanda muke rayuwa a cikinsa, iska, ruwan sama, abinci da dukkanin wasu abubuwa na ni'imomi. Waɗannan duk Allah ya mana su ne domin mu gode masa, kuma ya mana su a zahiri. Shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam da ya roƙa wa iyalansa irin waɗannan ni'imomin, sai ce manufar roƙa musu shine don su gode wa Allah. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. ‘Ya'ya, iyali, mata da Ubangiji ta'ala yake ba wa ɗan adam ni'ima ce. Annabi Ibrahim a cikin ayoyin ya gode wa Allah akan wannan. Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kalli irin waɗannan ni'imomin, ya yi itirafin su, ya gode wa Allah. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyu fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Waɗannan su ne ni'imomi misalin su na zahiri. To akwai kuma ni'ima wacce take ta baɗini, wadda malaman tafsiri suka ce shine sutura, rufin asiri, kawar da kai da Ubangiji ta'ala yake wa bayinsa a lokacin da suke saba masa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Kuma wallahi ya ƴan uwa, wannan ni'imar tafi ni'imar zahiri a gare mu. Da haka ita fi tafi cancanta mu gode wa Ubangiji ta'ala a kanta fiye da ma ni'imar zahiri, tare da cewa ita ma ni'imar zahirin ta cancanta a gode wa Allah. Wani inda Allah zai toni asirinsa ya bayyana abin da yake aikatawa a ɓoye, wallahi ba shi kansa ba, zuri'arsa gaba ɗaya ya ɓata musu suna. Aure ba za a zo a nema a zuri'arsu ba. To amma sai Ubangiji ta'ala sai lulluɓa masa rigar sutura, ya ni'imta shi, ya rufe wannan aibin, ya karrama shi, ya mutunta shi, ya darajta shi, ya ɗaukaka shi a cikin al'umma. To ya kamata mu taka tsantsan akan wannan ni'imar. A ɓangare na biyu na magana ta shine za mu duba akan, tunda malam ya mana bayani akan abubuwa da godiya ga ni'imar Allah suke jawo wa bawa. To idan kuma bawan bai gode ba, ya ƙi gode wa Allah a cikin ni'imomin da ya masa, me hakan zai janyo masa? Daga cikin abin da bawa zai fada na hatsari a lokacin da yake kafircewa da butulcewa ni'imomin Ubangiji mai girma ɗaukaka, akwai azaba. Wannan shine ɓangare na biyu na ayar da malam ya janyo mana akan cewa in dai muka gode, Allah zai ƙara mana. Kuma shine mawdu'i ko ƙashin bayan wannan haɗuwa tamu. Allah ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum, sai ce wala in kafartum inna azabi la shadid. In dai har za ku butulce, to ku sani cewa lallai azaba ta mai tsanani ne. Kuma wannan azabar ta haɗar da azaba a duniya, ta haɗar da azaba a lahira. Galibi akwai mutanen da zaka gansu suna cikin matsin rayuwa, suna cikin wahalar rayuwa, suna cikin tashin hankalin rayuwa. Ba wani abu ne ya janyo musu wannan tashin hankalin ba illa butulcewa ni'imar Allah. Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi jiki mai kyau, a madadin ya tashi ya bauta wa Allah safiya da daddare, sai ya ringa wasa da manya-manyan ibadoji, ba ma ka sa masa ran zai yi na filfili. Sallah ta farilla ya ringa wasa da ita. Dan me yasa Allah ba zai wahalar da shi ba, zai azabtar da shi ba? Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallar dare, kafafuwansa sai da suka kumbura. Ta ce, ya ma'aikin Allah, kai ba an gama da kai ba ne ba? Ma'ana ba Allah ya gafarta maka komai naka ba? In ma nasarar duniya ce, Allah ya maka alƙawari da wayan suraka Allahu nasaran aziza. Ya kalle ta ya ce mata, ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Ya Aisha, yanzu ba kya so in zamanto bawa wanda yake mai godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka?
A shi kenan wannan azaba da zaka ga mutum yana ciki da tashin hankali da fitina ta rayuwa, idan ba kai wasa ba, akwai wani butulci da yawa Ubangiji mai girma ɗaukaka, akwai wani sakaci na ibada da yake yi a cikin rayuwarsa, sai Allah ya wulla shi a cikin wannan azaba. Sannan kuma akwai azabar lahira, wal azabul akhirati akbar. Azabar lahira ita tafi girma. Allah ta'ala ka kare mu. Ya ƴan uwa, butulcewa ni'imar Allah da ƙin godiya ga ni'imar Ubangiji mai girma ɗaukaka takan canja rayuwar al'umma daga kyakkyawar rayuwa zuwa ga mummunar rayuwa. Takan lalata tattalin arzikin al'umma, takan lalata arzikin al'umma, takan ɗauke musu kowace irin ni'ima da Allah yake ni'imta masu godiya a gare shi. Suratu Saba, makasudin sanya mata wannan suna na Suratu Saba, don Ubangiji ta'ala ya ba da labarin al'ummar wani gari da ake kira da suna garin Saba'u, wanda yake ƙasar Yaman, wanda a da gari ne na musulmai mummunai. Tarihin shigarsu addinin musulunci, tarihin zuwan sarauniyarsu wajen Annabi Sulaiman, ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. To daga baya sai mutanen garin Saba, bayan sun karɓi addini, Allah ya ni'imta su da ni'imomi. Mutane ne manoma, in ka taho hanyar garinsu dama da hagu gaba ɗaya manya-manyan gonaki ne da ake neman arziki a cikinsu. Laqad kana li saba'in fi maskanihim ko fi masakinihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce manya-manyan gonaki ne ga sunan dama ga garin da hagu ga garin, kana nufatar garin ka san gari ne wanda yake mai ni'ima, gari ne wanda yake da arziki. Kuma haka Allah ta'ala ya wasafa garin, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Gari ne mai daɗin zama. Kai ku Allah da kansa ya ce maka wuri mai daɗin zama, ai ka san daɗin baya musaltuwa. To amma me ya faru? Fa'arabu, sai suka juya wa dokokin Allah baya, suka ƙi su gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka. Musiba ta farko da ta fara samun su shine tsunami disaster. Akwai wani ƙaton dam da yake gefen garin da shi suke amfana wajen yin noman rani. Idan damuna ta ɗauke, sai Allah ya ɓalla dam ɗin. Fa arsalna alaihim sailal arim. Wannan dam ɗin na al'arimu Allah ya fasa shi, ya zo ya lalata gonakin garin, ya lalata gidajen garin. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawati ukulin khamtin wa athalin wa shay'in min sidrin qalil. Gari ne da ake noman 'ya'yan itatuwa masu daɗi da zaƙi, amma Allah sai ya canja gonakin sakamakon wannan ambaliyar ruwan. Ƙasar ta lalace, a madadin ta bayar da kayan zaƙi, a madadin ta ba da mangwaro mai zaƙi, ko ta ba da tufa mai zaƙi, ko inabi mai zaƙi, sai ya zamanto abin da ƙasar take fitarwa shine kayan ɗaci da bauri. Da suna samun tufa, sai suka koma abin da suke iya nomawa goruba. Da suna samun goba, sai suka koma abin da suke iya nomawa ɗata. Da suna samun inabi, sai suka koma abin da suke iya nomawa irin kurna ɗin nan. Sai ‘yar bagaruwa ‘yar kaɗan a cikin garin. Allah ta'ala ce zalika jazainahum bima kafaru fa hal nujazi illa al-kafur. Mun musu wannan sakamakon ne saboda me? Butulce mana da suka yi, kin yadda da ni'imar mu da suka yi. Shin suwa yafi cancanta mi wa irin wannan sakamakon in ba butulun mutane ba? Abu na biyu, abu na uku, butulcewa ni'imar Allah da ƙin gode masa yana hana bawa ma ya roƙi Allah ni'imar. A madadin bawa ya roƙi Allah ni'ima, sai Allah ya juya bakin bawa ya ringa nemo wa kansa da kansa masifa. Yanzu aka gaya mana annabawan Allah, malam ya gaya mana Annabi Sulaiman alaihi salam yana roƙon Allah ni'imar Allah, ni'ima ta godiya. Allah ya hore masa, ya yassare masa yadda zai gode masa. Mumini idan ya kai shekara 40 yana roƙon Allah wannan. Mazala ya yi wa Mu'az ɗan Jabal wasici da duk sanda ya idar da sallah ya roƙi Allah irin wannan ni'ima ta godiya a gare shi: Allahumma inni ala shukri, ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To idan bawa ba kaga ashi kenan, ita wannan addu'a din da roƙon Allah, godiya ga Allah ibada ce. To idan bawa baya gode wa Allah, baya yin waɗancan manyan ibadoji din, a madadin harshensa ya roƙo masa alkhairi, sai Ubangiji ta'ala ya juya harshen, ya lalata harshen, ya ringa roƙon masa sharri. Har ila yau ba za mu bar garin Saba'u ba. Garin Saba doguwar tafiya ce da ƙasar Yaman Zuwa biladu Sham, ƙasar Falasɗin. Sai Allah ya musu wata ni'ima. Tun daga garin Saba'u idan ka taso har ka shiga ƙasar Falasɗin, manyan garuruwa ne, birane ne, alƙaryatu waɗanda in ka taho za ka samu riba guda uku. Na farko akwai aminci, don duk hanyar da za ka bi idan tana da ƙarancin dajuka da yawan al'umma ana samun aminci. Amma idan hanya tana da ƙasurgumin daji, to ana samun rashin aminci. Shi yasa zaka ga garuruwan da suke da manyan dajiga, ko a yanzu da muke cikin fitina ta rashin tsaro a yankunan Katsina da yankunan Zamfara da Sokoto da Kebbi da wasu wurare, zaka ga wuraren da ake waɗannan fitittunun inda suke da manya-manyan dajuka ne. Amma inda garuruwa suke a harhaɗe da juna, ba a samun irin wannan fitinar. Ashe kenan ka tashi daga wannan alƙaryar ka shiga wannan alƙaryar tana samun maka aminci a lokacin tafiya. Sannan abu na biyu, tana rage maka wahalar tafiya. Domin yanzu idan ka tashi ƙarfe 8 na dare ka ce za ka tafi Abuja misali, kana tafiya da kayi tafiyar awa 1.5 kaga ka gaji, sai ka kwana a Zaria, akwai hotel, kaga za ka huta da sa, ko ka kwana a Kaduna misali kenan. To saboda haka idan suka taso daga Saba'u za su tafi ƙasar Yaman, daga Yaman za su tafi ƙasar Sham, duk inda suka ga dama ko dare ko rana za su yada zango su huta. Sannan ba za su sha wahala ta fuskar abinci ba ko ababen hawansu. Ko ina akwai gidajen mai, akwai restaurants iri-iri da za su je su ci abinci. Allah ya taƙaice musu tafiyar, ya sauƙaƙe musu ita, ya lamunce musu ita, ko dare ko rana za su iya yin tafiya. Siru fiha layaliya wa ayyaman amini. Amma saboda wancan kafircin da butulcinsu na farko, sai Allah ya ɗora mummunar addu'a akan harshensu. Sai suka koma, maimakon su roƙi Allah ya tabbatar musu da wannan ni'ima ɗin, sai suka koma Allah ya ɗauke musu wannan ni'ima ɗin. Faƙalu rabbana ba'id baina asfarina, Allah ka nisanta mana tafiyar. Kaji wai Allah ya sauƙaƙe maka, wanda maza Allah ya koya mana in za mu yi tafiya daga ci watsi anna bu'dahu, Allah ka naɗe mana tsawon tafiyar. Amma su ba'id baina asfarina, wai a nesanta musu tafiyar. Kaga wannan musiba ce. Kisa Allah ya ce wa zalamu anfusahum, na farko suka zalunci kansu. Faj'alnahum ahadith, Allah ya ce muka sanya su suka zamanto labari. Yau da zaka je ƙasar Yaman a nuna maka ɗaya daga cikin zuri'ar mutanen Saba'u, babu su. Saboda mai Allah ya ɗaiɗaita su, wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. Allah ya ce muka yi fata-fata da su, muka ɗaiɗaita su, dole suka yi gudun hijira, wani ya dama wani ya hagu, yanzu zuri'ar su ma ta ɓace a duniya. Me ya janyo musu wannan? Saboda rashin godiya. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli sabbarin, likulli me sabbarin, shine mawdu'in namu, likulli sabbarin shakur, mai godiya ga Allah. A ƙarshe ana nuna min lokaci yayi. Ya ƴan uwa, butulcewa ni'imar Allah da rashin yi masa godiya yakan ɗauke wa al'umma tsaro, ya jawo musu tashin hankali, yakan ɗauke musu abinci ko albarkar abincin, ya janyo musu yunwa. Allah ya umarci Quraysh da su bauta wa Allah. In suka bauta wa Allah, suka riƙe dokokinsa, shi kuma ya musu alƙawarin zai ba su abinci, zai amintar da su. Li'ilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wani wajen Allah ya buga mana misali akan garin Makka. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sakamakon abin da suke aikatawa, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa, ya ɗanɗana musu tufafin tsoro. Saboda me? Fakafarat bi an'amillah, sun butulcewa ni'imomin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ashe kenan butulcewa ni'ima, ya ƴan uwa, ba ƙaramar musiba bace ba. Saboda haka mu roƙi Allah, mu ci gaba da roƙon Allah ya ba mu ikon gode masa akan ni'imomin da ya mana, kuma Allah ya ƙara mana waɗannan ni'imomi ɗin na zahiri da na baɗini. Sannan kuma ya ƴan uwa, mu ci gaba da addu'a. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Halin matsi da muke ciki na tattalin arziki, ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara warware mana. Kuma wallahi akwai bisharori iri-iri, akwai alamomi iri-iri, akwai abubuwan da aka ƙunso shi domin munan, musamman mu a Afirka, ƙasashen Afirka, don mu sha wahala.
To yanzu kuma abin yana nema ya juye ya zame mana ni'ima da jin daɗi, mu dage da godiya Allah akai. Yanzu ana harbu tijara, yaƙin kasuwanci tsakanin manya-manyan ƙasashe. Ƙasar Amerika tana tallafta wa ƙasashen da suke shigar da kaya ƙasar ta haraji, amma inda zafin siyasar da yaƙin yafi shine tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar China. To a yanzu, a jiya nake gani, ɗazu da safe ma nake gani irin statistics nan na masu focus na tattalin arziki. Yanzu abin yana nema ya juye wa ƙasar Amerika, har dala ta fara karayar da a shekara 5 ba a taɓa ganin ta samu giɓi irin wannan ba. To mu kuma karyewar wannan mata mai suna dala ni'ima ce a gare mu ko azaba? Sai mu ta addu'a Allah ya ƙara rugu-rugu da ita, Allah ya ƙara mana ita, Allah ya ƙasa da ita, Allah ya ɗaukaka darajar mu namu arzikin, Allah ya ɗaukaka darajar mu namu kuɗaɗen. Sannan abu na biyu, wannan ƙasa tamu tana duk abin da muke yi yana da tasiri da harkar man fetur. Man fetur yana taka muhimmiyar rawa cikin samun sauƙinmu na rayuwa da kuma shiganmu cikin matsi. To shi ma akwai polisin da aka fito da shi wanda muna gode ma Allah kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da abin da masu hasashe suke hasashe a kai, shine za a ci gaba da kasuwancin ɗanyen man fetur da kuɗin wannan ƙasar, ma'ana da naira, wanda hakan zai bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa, zai ɗaga darajar naira kuma zai sauko da abubuwa. Har wani daga cikin manya-manyan masu sana'ar harkar man fetur a jiya ina jihar Zamfara muke magana da shi, yake gaya min, ya ce wallahi malam, in dai aka ci gaba da addu'a aka dage aka haka, mai zai koma naira kaza, wani farashi rugu-rugu na ƙasa. To ya Allah, wannan hasashen da ake muna roƙa cikin ni'imar ka, Allah ka cika mana shi, Allah ka faranta mana rai da ganin wannan hali da muke ciki na matsi da halin da muke ciki na rashin tsaro a wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tausaya mana, Allah ka ɗauke mana wannan musiba ɗin. Wannan jiha tamu ta Kano, muna roƙon Allah ka tausaya mana, Allah ka saukan mana da ni'imarka a Kano. Musibu da muke ciki da rigingimu da muke ciki da faɗace-faɗacen daba, wanda shine matashiyar lakcan mu ta jibi da za a yi a masallacin Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa, da rikici na siyasa wanda wasu kawai suke amfani da 'ya'yan talakawa suke cutar da al'umma, suke cutar da ci gaban wannan jiha. Ya Allah, kai ne alƙawiyu, kafi ƙarfin su in su sun fi ƙarfin mu. Allah, mun kai kuka zuwa gare ka, ya Allah ka tausaya mana, Allah kai mana maganin duk wanda yake nufin mu da sharri, duk wanda yake nufin mu da matsatsi, ya Allah ka matsanta masa, mu kuma Allah ka tausaya mana, ka buɗa mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga dukkan alamu abin da kai fata na alfalu na masallaci ya ƙara maka mintuna ya ƙara ma. Tunda tun ɗazu ake sanar da ni solar masallaci za ta iya mutuwa a kowane lokaci. To amma bisa ga ƙaddarawar Ubangiji gashi solar ba ta ɗauke ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara rangwanta mana, ya ƙara tausaya mana, Ubangiji ya sanya mu cikin bayinsa masu godiya a gare shi. A ƙarshen jawaban malam ya faɗi lakcan mu ta ranar Litinin mai zuwa insha Allahu ta'ala, jibi kenan, wacce za a gudanar da ita a masallacin Ihya'us Sunna na ƙofar Nasarawa tsakanin magriba da isha. Kuma kamar yadda ya faɗa, taken lakcar shine harkar daba da shaye-shaye ina mafita. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon halatta kuma ya ba mu ikon gudanarwa. Idan kuma an je can insha Allah za a ji sanarwar lakca ta gaba, wacce ita kuma za a gudanar da ita ne ranar Laraba a masallacin Uthman ibn Affan da ke ƙofar Gadon Kaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Ba da lada.